Wannan da kuke gani hoton shugabannin ƙasan Mali da Burkina Faso da Nijar ne suka ƙirƙiro gidan rediyo da TV wanda za su ringa yin bayanai wa mutane da kuma mutanen Afirka, suna ilimantar da su yanda Turawa suke amfani da ƙaryayyaki, propaganda, suke ƙirƙiro ƙarya wa ƙasashen da ba sa so, musamman kaman ƙasan da ba su jitu da su ba, waton ƙasan da ba sa bin su ko kuma ƙasan da ba su yarda cewa su yi amfani da dukiyansu ba, suke mulkansu mulkin mallaka. Misali kaman ƙasan Burkina Faso ta ƙi yarda da Faransa ta ringa amfani da gold nata da uranium da sauran arzikin da Allah ya bata. To wannan ya fusata ƙasan Faransa, tana ƙoƙarin ta ga cewa duk yanda za ta yi ta ga ta yi juyin mulki wa wannan shugaban ƙasan, ta yi ta yi ta ga cewa ya bi abin da take so, abu ya gagara. So yanzu tana neman sharri yanda za ta yi mata sharri, ta yi mata coup ko kuma ta yi mata sharri ya zama an zo an yaƙe ta ko kuma an kashe wannan shugaban. To alhamdulillah, wannan abun murna ne, abun farin ciki ne a ce ƙasa kaman Nijar, Burkina Faso da Mali sun haɗa kansu za su ƙirƙiro gidan rediyo da TV wanda za a ringa bayani wa mutane cewa waƴannan mutanen idan ka ga suna zagin shugaba, suna ce mishi ɗan ta'adda ne ko suna ce mishi ɗan kama karya ne ko kuma suna ɓata mishi suna saboda ya ƙi jin maganansu, saboda ya ƙi yarda su yi controlling ɗin shi, saboda ya ƙi yarda a yi amfani da dukiyar ƙasan shi a ci amanar ƙasa. Shi ne za ka ga sun ba shi suna mugaye mugayen suna, suna mara kyau. So alhamdulillah, yanzu ya nuna cewa dai Afirka, ƙasan Afirka mun fara wayewa, mun fara ci gaba, mun fara gane cewa tuggun da ƙulle-ƙullen da Turawan yamma suke wa mutanenmu kamar yadda suka yi a baya, waƴansu jahilai da ke cikinmu ba su fahimci me ya faru a ƙasan Libya ba. Waƴansu sun ɗauka cewa shin Gaddafi ne mai laifi, har suka goyi bayan Obama ya shiga ƙasar Libya da sojojin NATO da sojojin America aka yaƙi Gaddafi aka kashe shi. Waƴansu ‘yan Afirka sun ji daɗin wannan abun, waƴansu sun ji daɗi sun yi murna, waƴansu sun goyi bayan Turawa saboda me? Jahilci da kuma rashin fahimta. Yanzu a hankali a hankali ‘yan Afirka sun fara fahimtan waye ne Turawa, sun fara fahimtan sharri da muguntan da Turawa suke haɗa wa mutanen Afirka. To bari in gaya muku wani abu, musamman idan ƙasa kamar Mali da Nijar suna da abin da ake nufi da uranium. Shi uranium shi ne ake amfani da makamin nukiliya da shi. Wannan makamin ƙare dangi nan da ka ga ake maganar nukiliya da shi ake yi. Sannan kuma ana amfani da shi wurin wuta, wurin ƙirƙiro wuta, that is wuta. In kuna so ku samu constant stable light, that is ana amfani da shi saboda a ƙare a sama wa ƙasa su samu suna da wuta da ka sani wannan wuta. Sannan kuma ana amfani da shi wurin nuclear. So yana da tsada kuma yana da muhimmanci sosai a gun Turawa. To a Afirka ƙasa kamar Burkina Faso da Mali da Nijar ba wanda ya kai su yawan uranium. Haka ma gold a duniya gaba ɗaya Burkina Faso su ne na shida. You understand? Ghana kuma su ne na uku ko huɗu. Ina ga Rasha ne na farko wanda suka fi kowa yawan gold a duniya. So su Turawa idan sun zo za su nuna cewa suna son ku, suna son abin da kuke yi, suna taimakon ku, suna jin daɗi, suna taimakon ku. Za su dinga amfani da kuɗi suna ba ku taimako ta wurin NGOs, kamfanonin NGO da kuma su ringa ba ku mai da wani taimako suna ba ku, amma ku sai ku ga kamar kyauta ne. A'a, ba kyauta ba ne. A dukiyar ƙasanku ne ake amfani da shi. Satan nan da suke muku da shi suke amfani suke siya muku. Ko kuma in sun ba ku bashi sai su ninka bashi sau uku za ku biya. Haka suke yi. Mutane ne azzalumai. Duk lokacin da ka ga Bature ya baka bashi, International Monetary Fund, Bankin Duniya sun baka bashi, kar ka yi murna, to ƙarshen durƙushewanka ya zo. So duk abin da ya shafi Turawa ba alheri ba ne. Shi ya sa ina jinjina wa ƙasar Nijar, ina jinjina wa ƙasar Mali, ina kuma jinjina wa ƙasar Burkina Faso.
Saboda ƙasan Burkina Faso shi ne suka ɗauko hanyar ci gaba, wanda a Afirka ba wani ƙasan da ta ɗauko hanyar ci gaba irin na ƙasan Burkina Faso. A ƙasan Burkina Faso ana biyan ma'aikata daidai, sannan kuma idan ɗalibi zai yi karatu ba zai biya daga matakin primary school, secondary school har university ba zai biya kuɗin makaranta ba. Macen da ta haihu ba za ta biya kuɗin haihuwa ba. Sannan akwai kamfanonin siminti, akwai kamfanonin tumatir, akwai abubuwa duk na more rayuwa da talaka ya kamata ya samu saboda ya ji daɗin rayuwan shi, duk akwai shi a ƙasan Burkina Faso. So na ji daɗin abin da ya faru da ƙasan Nijar da Mali da suka ƙirƙiro, za su ƙirƙiro rediyo. Wannan rediyo ɗin zai zamana cewa suna amfani da yare wanda kowa zai fahimta. Kamar ƙasar Nijar za su ringa amfani da ƙasan Hausa, da yaren Hausa. Su ƙasan Mali suna amfani da sauran ƙasashe irin yaren Fulani da wani yare dai wanda mutane za su fahimta. Har ma Turanci za su yi amfani da Turanci da yaren da dai duk mutane. Ai sun ƙirƙiro gidan rediyo da TV ɗin ba wai saboda ƙasansu kaɗai guda uku ba ne, a'a, wanda suka haɗa kai ba su saboda Nijar da Mali ba, su wayar da kan mutanen Afirka, su wayar da mutane talakawa wanda suke son Afirka su gane cewa wani irin tuggu da mugunta da zalunci da wayannan Turawan suke haɗawa ƙasashensu. Sannan kuma ta yaya ake amfani da shugabanni, waƴansu shugabannin Afirka ake cutar da ƙasan Afirka, ta yaya ake amfani da shi. Sannan kuma suna so su wayar da mutane irin ci gaba da suke samu, ci gaba da suke ƙirƙirowa a ƙasashensu da kuma ci gaban da babu shi a baya. Wannan ana so a wayar da mutane kai ne. Idan ba a wayar maka da kai ba, ba za ka taɓa fahimtar abin da yake faruwa ba. Misali, zan ba ku misali da Nijar. Nijar lokacin Bazoum, uranium ana sai da shi nawa ne? Arha, kyauta ma ake sai da uranium na ƙasar Nijar. Amma tun da Baba Tchiani ya hau, Baba Tchiani ya ƙara kuɗin uranium ya zamana cewa ya kai 10 times, ya fi sau 10 kuɗin da ake sayarwa a da. So wannan yana nuna maka cewa yanzu tun da dai ba sa tare ƙasashen nan, kamar ƙasashe kamar Nijar yanzu saboda ba sa tare da Turawa sun fahimci me yake faruwa a ƙasan. Wato akwai suna da wani kuɗi haka, ana samun kuɗi a irin ma'adinan ƙasan da suke da shi a ƙasashensu. Ashe suna da wannan kuɗin, you understand? Ashe za su iya ci gaba, ashe in sun zauna da ƙafansu za su kawo ci gaba wa ƙasansu. To ya kamata mu gane sai an haɗa kai fa. Ba a samun ci gaba sai kun haɗa kai, sai kun goyi bayan shugabanninku, sai kun daina zagin shugabanninku, sai kun goyi bayan akan abin da suke so, kun goya musu baya, sai a samu ci gaba. Amma kamar misali ƙasan kamar Nijar, ina gaya muku, duk masu zagin Tchiani ku ɗauka cewa abokanan gaban ƙasanku ne, su ne wanda ba sa son ci gaba. Shi ne wanda suke so Nijar ta zauna a yanda take a da. Kawai abin da suke so kenan. Ba sa so Nijar ta ci gaba. Tana so Nijar ta zauna a yanda take, kar ta ci gaba. Yawwa, Baba Tchiani da shugaban Ibrahim Traore da shugaban ƙasan Mali sun zo ne saboda su gyara ƙasashensu, ba sun zo ba ne saboda su saci dukiyan ƙasa, ba sun zo ba ne saboda su azurta kansu da ‘'yan uwansu, sun zo ne saboda su raba alaƙansu da Turawa, su kawo ci gaba. Cuta da yaudaran da ake musu da Turawa ake haɗa baki ake cin amanan ƙasa ya ƙare yanzun. Yawwa, dukiyar ƙasa na ɗan ƙasa ne, shi ne kawai, ba wani abu ba. To wannan abun farin ciki ne, duk wani wanda yake ƙasan Mali da Nijar da Burkina Faso ya yi farin ciki da wannan ci gaban da aka samu na ƙirƙiro rediyo da talabijin wanda za a ƙirƙiro a ƙasashenku saboda a ringa faɗakarwa, ana gaya wa mutane cewa wani irin mugunta da tuggu da Turawa suke haɗawa suke ɓata sunayen shugabanninku saboda ku ku tsane su, ku gane cewa su abokanan gabanku ne. To ana so a wayar muku da kai a gane cewa wayannan mutanen fa ba sata suka zo ba, wayannan mutane sun zo ne saboda su kawo muku ci gaba, amma ci gaba baya yiwuwa sai an haɗa kai, ci gaba baya yiwuwa sai an yi haƙuri, ci gaba baya yiwuwa sai an so ƙasa, ci gaba baya yiwuwa sai an goya wa shugaba, sannan kuma sai an gano duk wani wanda yake so zai yi ɓarna wa ƙasa a tona mishi asiri. Shi ne kawai, ba wani abu in kuna so ci gaba. Allah ya taimake mu. Duk wanda ya kalla, da Allah ya je danna min subscribing a sama, ya shiga kawai sai ya danna min subscribing. Zan ringa sake bidiyo makamancin haka.
Insha Allahu. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake.